Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Ba Labari na marubuciya Fadila Lamido, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Shi ne ya cire min ƙofar, kanta ta tambaya tare da ƙoƙarin tashi zaune. Buɗe idonta ta yi a daidai lokacin da Moddibo ya sa ƙafarsa a cikin ɗakin. Cikin tsananin mamaki take binsa da kallo, domin kuwa ta san ƙarfin cire ƙofar ba nasa ba ne. Me muryan da ta ji ɗin ba? Tambayan kanta ta yi. To muryan kuma da ta ji ɗazun ɗin fa? Kafin ta gama wa kanta wannan tambayan, ta gan shi yana takowa a bayan Moddibo. Hakan ya sa ta yi saurin tashi zaune ba tare da ta sani ba. Kallonsa ta yi sosai sannan ta mai da kallonta gurin Moddibon da ke tsaye fuskarsa ɗaure tamau, babu alamar wasa. Ganin inda ya tsare ta da kallon tuhuma ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin ƙwalƙwal da ido zuwa can ta ji Moddibo na faɗin, "Ita ce ko?" "Ita ce mana Moddibo. Ai tun da muka shigo wannan unguwar na shaida ita ce, domin babu wata yarinya da ke da abin da ka lissafa." Limshe ido Moddibo ya yi na tsawon lokaci, zuwa can ya ce, "Wani irin labari ka ji a kanta?" "Kawai dai an ce iyayenta sun rasu, tana zaune ita ɗaya kawai, kuma ni kaina ganau ne domin ba ta mu'amala da kowa. Sannan wani abin da zai baka mamaki Moddibo, na daɗe ina zuwa gidan nan, wallahi tak bata taɓa ce min ba. Kuma duk wanda na yi mai tambaya sai ya ce min tana magana, ba kurma ba ce. Maganar duniya na yi har na gaji, kai ta taɓa maka magana?" Matsa Moddibo ya bakin gadon ya yaye mayafin da ta rufe da shi. Yana faɗin, "Abin da ka zo mata da shi ne ba da shi na zo ba." Wurgi da bargon tare da ci gaba da faɗin, "Ban ce miki kar ki ƙara ƙin buɗe min ƙofa ba, ke kin san ni kuwa?" Ganin yadda ta sunkuyar da kai, Siraj ya yar dariya wadda bata kai ciki ba. Sosai ya kula mazuran Moddibo ya yi tasiri a gare ta, don haka ya saurin faɗin, "Kai mata haƙuri Moddibo, a nan gurin ita ta ganka. Bata san wane ne kai ba, daman haka ne. Wani tsuntsu na gudun ruwa ne, agwagwa kuma a ciki take kwana." A fusace Moddibo ya kalli Siraj yana faɗin, "Ai samun yarda ga dodo ke sa a shiga ruwa lafiya. Na sake zuwa na buga ƙofar baki buɗe ba, wallahi sai na nuna miki wasan kokawa ba na gurguwa ba ne." Har yanzu bata ɗago kanta ba, yayin da Siraj ya bi ta da ido yana mamakin yanayin ta yau. Shi kuwa Moddibo wayarsa ya ɗaga yana kiran Magaji, domin tun jan bargon da ya yi ya gane da zazzaɓi a jikinta. Bayan Magaji ya ɗaga ya shiga faɗin, "Ka nemo wani asibiti mafi kusa ka taho min da likita, yarinyar nan ba ta da lafiya." Sauke wayar ya yi ya fice, yayin da Siraj ya bi shi da kallo. Bayan ya tabbatar da fitansa ya haɗiye yawun bakinsa yana faɗin, "Kin gane ni?" Ba tare da ta ce komai ba ta juya kawai ta kwanta, domin zuwa wannan lokacin ta fara jiran tsammani kawai. Ba ta da wani abin yi, don haka ta fi buƙatan ta mutu kawai ta huta. Fitowa Siraj ya yi ya samu Moddibo ya saki tsuntsayen yana watsa musu gero, yayin da fuskar shi take tattare da ɓacin rai. "Waɗannan tsuntsayen fa?" Sai da Moddibo ya haɗiye yawun takaici sannan ya ce, "Na kawo mata ne don ta ɗan dinga jin motsi a gidan, amma na kula tun bayan da na kawo su bata ba su abinci ba. Ina nufin sam ba ta kula da su. Siraj, ina son da na gama amsan magani in tafi da yarinyar nan. Ina tunanin in yi wa Malam Baba magana a kanta domin mu samu wani daga cikin danginta da zai bani ita in tafi da ita. Ina son rayuwarta ta canja, bai dace a ce muna barin irin haka na faruwa ba. Don iyayenta ba sa raye ba shine dalilin zaman rashin galihu ba, kuma ba yana nufin rayuwarta ta ƙare haka ba ne. Ba yanda za a yi a ce ba ta da dangi, don babu wanda yake faɗowa daga sama. Duk wanda ka gani a cikin duniya mace da namiji ne suka yi sanadin zuwansa duniya, ko da aure ko babu. Don haka na san dole tana da dangi, sai dai a ce ba a san inda suke ba.
Ajiyar zuciya Siraj ya ja. Modibbo, magana ta zahiri ba ta da kowa. Ko ta ƙofar gidan nan mutane ba su cika bi ba. Ɗaukanta suke kamar wata halitta ta daban. Ni kuma tunda na ga yanayinta a wancan lokacin na so kawai ta bani haɗin kai, na so ta bani haɗin kai. Har ga Allah aurenta na so yi cikin wannan shigar na ganta. Ƙafarta da shatin idonta ya tabbatar min da yarinya ce kyakkyawa wadda kowane namiji zai so ya kasance da ita. Zaman da na yi da ita kuma na fahimci ba ta son a ga fuskarta. Haka ma muryarta ba ta magana da kowa, tana ganin ita ɗaya za ta iya rayuwarta. A fusace Modibbo ya kalli Siraj. Ai da sai ka sanar da ita. Duk tsawon hannun mutum bai iya cuɗa bayansa. Kuma ai ko a gidan giya akwai babba. Shiru kawai Siraj ya yi domin duk yadda zai kwatanta masa ba zai gane halin yarinyar ba. Zuwa can Modibbo ya ci gaba da cewa, ka ce baka taɓa ko jin muryarta ba, haka kuma baka taɓa ganin fuskarta ba, amma na ji ka ce ka so aurenta. Dakalin da ke bayan Modibbo Siraj ya zauna sannan ya ce, gani ɗaya na mata za ta tsallaka titi, ni kuma na zo wucewa da motata. Yanayin surarta ta ja hankalina har na biyo bayanta. Modibbo, santa na je har cikin raina. Ban biyo ta da fargaban komai ba domin Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Amma ban sani ba ko kana da ja a kan son da na ce ine mata. Na san halinka sarai, yanzu kana iya cewa ma ban san so ba ma gaba ɗaya. Wani irin ɗan murmushi Modibbo ya yi da ya ɗan ba da sauti sannan ya ce, a'a, ta ya zan ce baka san so ba bayan Allah ne kaɗai yake da iya ikon sarrafa zuciyoyi? Ma'abota iya kalamai suna cewa so tsiro ne ko halitta ne a jikin ɗan adam. Ni abin da na fi mayar da hankali a kai so shine so ƙaddara ce da ake haifar kowane ɗan adam da ita. Haka yasa yake yanayi da bakan gizo saboda kala-kalar shi. Sannan yake da siffa irin na littafi saboda shafi-shafinsa. Idan ya kasance so yana samun kulawa, kullum sabon shafi ake buɗe masa. Idan aka samu akasin haka ko rashin dace, to da zarar shafin farko ya cika fanni sai a sake wani. Shi ya sa ma'abota soyayya suke cewa so tsuntsu ne. Kallon Modibbo ya yi da ke tsaye yana maganar yana watsa ma tsuntsayen gero ya ce, me kake nufi da so tsuntsu ne? Ni fa wani lokacin kalamanka suna ɓatar da ni. Yar dariya Modibbo ya kaɗan sannan ya haɗe fuska. Siraj, ai ɓacewa a cikin jeji ƙarin ilimi ne. Hakika so tsuntsu ne tunda a bayan so babu tausayi domin so yana tafe ne a kan doron sha'awa, burgewa. Kar ka yi tsammani idan abu yana burge ka ko baka sha'awa ta fannin wani abu nasa ka yi tsammanin za ka iya rayuwa da shi idan har ka mallake shi. Wannan shi ake kira so. Da zarar abu ya baka sha'awa ko burgewa, ka ji kana son shi, da zarar babu abin da yake burge ka ko baka sha'awa ya gushe ya dusashe, sai a fara neman canji ko a jefar da shi. Wannan shi ne yake jawo mutuwar aure yake yawa a wannan lokaci. Numfasawa ya kaɗan sannan ya sake cewa, bari in kuma ɗan bambance maka tsakanin so da kuma ƙauna. Ina jin ka, Siraj ya faɗa a daidai lokacin da Modibbo ke ƙoƙarin zama gefen Siraj. Gyarawa ya sannan ya amsa sandunansa. Ina jin ka. A nazari na so shine ginshiƙin ƙauna. Idan babu so, ƙauna ba za ta kasance ba. Ƙauna wani yanki ne na so wanda masana soyayya suke cewa so shine mafarin ƙauna. Ƙauna tana tafiya ne a kan doron abubuwa guda uku: sha'awa, burgewa, tausayi. Idan ya kasance kana jin tausayin wanda kake so, za ka iya zubar da hawaye a domin ya shiga damuwa ko ƙunci. Wannan shi ake kira ƙauna. Shi yasa idan ka ga an gina soyayya a kan doron gaskiya, ƙauna take komawa. Wannan shi yake sa ka ga aure ya ɗore ko da wani daga ciki ya rasa wani abu da yake burge ko baiwa ɗan uwan zamansa sha'awa. Kyawun surar jiki, lafiya, kuɗi da sauransu. Ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka haɗa so da ƙauna. Domin yin hakan shine zai baka damar rayuwa da abin da kake so na har abada. Ajiyan zuciya Siraj ya yi sannan ya ce, Modibbo kenan, to na ji, amman fa wani lokacin ka fiye magana. Haka ma za ka ce? To ai magana jari ce. Yanzun dai ba wannan ba Modibbo, ina muka kwana akan yarinyar nan? Abin da nake tunani, zan nemi wanda zai iya bani damar tafiya da ita, domin ina son ta bar wannan rayuwar. Allah ya taimake ka akan ƙudurinka, amin, Modibbo ya faɗa a hankali. Jiya Siraj ya sake cewa, amma ni fa idan har Allah ya baka damar tafiya da ita, ina son ta, zan aure ta. Limshe ido Modibbo ya sannan ya ce, wannan tsakaninku ne, ni kawai ina son ne ta zama mutum mai 'yanci kamar kowa. Shigowar Magaji da Siraj ya sa su yin shiru. Daga inda Modibbo ke zaune ya ba likitan umarni, yayin da Magaji ya tsaya bakin ƙofa yana faɗin, wala habaru, taso a duba ki. Bai kai ga rufe bakinsa ba Modibbo ya daka masa tsawa tare da faɗin, kar na sake jin ka kira ta da wannan sunan banzan. Modibbo, to da me zan kira ta? Na ga wannan sunan shine kowa ya santa da shi, ni kuma ban santa da wani suna ba bayan shi. Unaisa da tun hirarsu na ɗazun tana sauraron su ta yi saurin cewa a cikin zuciyarta, ji inda yake magana kamar mutumin kirki. Jiya da ya zo shi ɗaya ai ya kira ni da wannan sunan. Tsintan muryar Modibbo ta yi yana cewa, ka kira ta da Afnan. Afnan kuma? To, Modibbo, akan me zan kira ta da Afnan? Bayan ka fi kowa sanin cewa Afnan jarababbiyar yarinya ce. Wannan tsakaninku ne. Yanzun dai ka tashi a gurin ka bashi guri ya yi aikinsa. Tashi ya yi kamar yadda ya ce, gefe suka koma shi da Miftahu. Ita ko Unaisa tsaye ta yi ta jingina da bangon gadon Inna Wuro, ta windo take hango garadan maza huɗu zaune a tsakar gidan nasu. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba. Gabanta ta kalla ta ga yadda mutumin ke shirya kayan aikinsa, sannan ya matso gabanta yana ƙoƙarin gwada zafin jikinta. Bayan ya gwada rubuce-rubuce sannan ya kalli fuskarta ya ce, akwai ciwon kai? Da kai ta amsa masa. Jakarsa ya buɗe ya fara ciro allura yana haɗawa. Sosai hankalin Unaisa ya tashi fiye da da. Ganin ya nufo ta, ta zabura ta haye can ƙuryar gadon tare da haɗa kanta da gwiwa. Ganin haka ya isa bakin ƙofar ya ɗaga labulen yana faɗin, ranka ya daɗe, yarinyar tana da gaddama. Na so ma in taɓa goshinta, ganin ta rufe fuskarta na barta, yanzu kuma na haɗa allura ta haye gado. Siraj, je ka, Modibbo ya ba da umarni. Shiga ɗakin ya yi tsawon lokaci sannan ya fito ya ce, Modibbo, ina ganin kawai a bata magani don ba za ta tsaya ba. Ƙarfensa ya miƙa hannu ya janyo ya gyara musu zama a inda ya dace sannan ya fara takawa zuwa cikin ɗakin. Tunda ta fara jin ƙarar takunsa rawar jikinta ya ƙaru sosai. Rawa kawai jikinta ke yi karkarkar. Har gaban gadon ya isa ba tare da ya ce ƙala ba, tana jinsa kusa da gadon ta ɗago kanta ta zuba mishi idanu. Sandarsa ɗaya ya ajiye jikin gadon sannan ya miƙa hannu ya riƙe ƙafarta. Jawo ta ya yi har ya iso da ita bakin gadon, yayin da ganin yana shirin dire ta a ƙasa ta yi saurin damuƙar gaban rigarsa. Cikin wata irin murya mai kama da busan sarewa ta ce, ayya Modibbansu, ba fa a min allura. Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe su a kanta ya kalli yadda ta cukwikwiye rigarsa. Idonta ya kalla inda ya ga tsoro ƙarara cikin ƙwayar idonta. Har yanzu hannunsa na a kan ƙafarta, don haka ya ida jawo ta. Ita kuwa Unaisa ƙara kama rigarsa ta har ta kai ga boturar rigarsa buɗewa, don gaba ɗaya ta cukwikwiye rigar. Idonta ya bi da kallo bayan ƙafarta sun dira a ƙasa. Wani irin ɗan kuka take saki mai ba da sauti a hankali. Shi kuwa likitan kallo ya bi ta da shi, hango ƙwayar idonta kwance da farin ruwa. Ɗauke ido Modibbo ya yi daga kallon ya ce, me kika ce? Maimaita in ji. Cikin sauri ta yi kaɗa kanta. Ganin haka ya kalli fararen hannuwanta da take riƙe tam da rigarsa ya ce, kalli abin da kika yi, wataƙila kin manta hakan bai dace ba. Cikin sauri ta saki rigar tasa tare da kallon tafukan hannunta, don ita kanta ma sam bata san me take ba. Juyawa ya kalli likitan ya ce, bismillah. Ganin likitan na matsowa ta fara ɗago hannunta tana ƙoƙarin damƙarsa.
Kamar yadda ta damƙi Modibbo, don haka ya yi saurin dakatawa yana kallon Modibbo. Ke, wuce a yi miki, Modibbo ya faɗa cike da ba da umarni. Ni ba a min allura, ai ba a taɓa mun ba. Ta yaya ina ji ina gani in tsaya a zurkuɗa min ƙarfe? Jin tashin muryarta Modibbo lumshe idonsa ya yi yayin da mutumin da ke tsaye a gefe ya bi ta da ido. Sosai muryarta ta ɗauki hankalinsa, da ƙyar ya iya jurewa ya kalli Modibbo yana faɗin, ko za a bar ta ne kawai sai a tsaya a kanta ta sha maganin? A'a, lallai ne sai an mata allurar nan, babu inda ba a ba mutum wuya ko a sa ya ji daɗi a duniya ko a lahira, akwai gidan wuta akwai aljanna. Don haka ki matsa kusa tun kan raina ya ɓaci. Kuka ta fara sosai yana kallon yadda hawayenta ke jiƙa niƙabin da ke fuskarta. Idonta kawai yake gani yana jujjuyawa tare da hawaye, har yanzu bata motsa ba. Ni ne kike wa tsayayya? Ko da yake ina tunanin kin ɗauka ni tsaranki ne tunda na ji kin kira ni da Modibbo. Wallahi idan baki tsaya aka miki alluran nan ba, naɗe ki zan yi, domin babu gidan sarki da za a ce babu mari da ankwa ko babban malami mai tarbiyya. Idan ya fi ƙarfin iyaye sai malamai ko sarakuna. Don haka ki shiga hankalinki. Wannan lokacin Unaisa bata iya ɗagowa ta kalli dattijo ba. Hannunta ta sa ta fara share hawaye tare da gumi. A hankali ta fara takawa har ta isa gaban mutumin da ya riga ya gama saita allurar. Hijabinta ta ɗan ɗaga kaɗan sannan ta juya ta riƙe gadon tare da rintse idonta. Tun kan alluran ta shiga jikinta ta saki wani gigitaccen ƙara wanda ya sa Modibbo dafe kansa, da ƙyar aka samu aka yi ɗaya. Zuwa wannan lokacin Unaisa shishshekar kuka take. Daga waje suke jiyo dariyar Magaji da Miftahu. Shi kuwa Modibbo da kallo ya bi ta kawai har ta haye gadon ta kwanta. Ɗakin ya rage daga Modibbo sai Unaisa. Har yanzu dariyar kukanta Magaji yake yi yayin da yake faɗin, ai na ɗauka bata san inda ke mata ciwo ba ne take zama ita ɗaya. Modibbo ko kukanta ya ji ya dame shi, don haka ya ƙarasa gaban gadon. Kallo ya bi ta da shi yanda ta takure guri ɗaya tana ci gaba da kuka ƙasa-ƙasa. Sandarsa ya jingine jikin gadon sannan ya rankwafa kanta. Ya isa, ya faɗa a hankali. Ganin bata san yana yi ba ya sake cewa sannu ko? Wannan karon yi ta yi kamar mai birgima, kamar dai irin ya dame ta. Don haka ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya ƙara rankwafawa sosai. Ina jin ki, menene? Gaya min magana. Ni ku fita daga cikin rayuwata, wannan ai zalunci ne. Ku ne kuke saka min rashin lafiya, da kun daina zuwa zan warke. Ban iya zama da kowa ba kuma ni. Hannunsa ya sa a saitin bakinsa yana faɗin shh. Ban son shirme da shiririta, maganar ki ba yawa ba daɗi. Ki je ki koyo magana Hajiya, ko kuma ki yi shirin kawai don haka don na ga kamar shirin ma ya fi. Kin fi hankali a lokacin da kika yi shiru, kuma kin fi kama da mace mai mutunci idan kika rufe fuskarki. Ita ko Unaisa banda share hawaye babu abin da take. A hankali Modibbo ya juya sai ya juya ya shiga binciken ɗakin. Tana jin sa duk abin da yake buɗe buɗewa ya yi ta yi, komai sai da ya buɗe. Bayan ya gama kallace-kallace sirrin ɗakin ya fara takawa a hankali har ya isa gabanta. Sandarsa ya jingine jikin gadon sannan ya ce, magana za mu yi antina. Kin ga abu na farko dai ba ki da lafiya, bai dace a bar ki ke ɗaya ba. Kuma mu dukanmu maza ne, don haka ki tashi mu je da ke. In ya so idan kin ji sauƙi sai na maido ki. Cikin sauri ta girgiza kai, kallon ta Modibbo ya sannan ya ce, to me yasa anti? Ganin ta yi shiru ya ɗaga kafaɗarsa tare da faɗin shikenan, amma zan nuna miki kibiyar ajali silke baya tare ta sai ta kai. Ƙarfensa ya ɗauka cikin sauri ya fice a ɗakin. Kai tsaye waje yayin da Siraj da Magaji suka leƙo fuskarsu ɗauke da dariya. Kallonta kawai suka yi suka wuce. Unaisa shigo mana. A'a Dada, ki zo mu je waje ki ji wata magana. A'a, ki gaya min a nan. Mana shigo, zo nan.
Waigawa ta yi ta kalli bayanta, ni dai ki zo mu je waje. Tankaɗen garin tuwon da take ta ajiye a ƙasa tana faɗin mu je. Ƙarƙashin wata bishiya suka shiga suka zauna, sannan Unaisa ta ce, Dada, wannan mazan ne na kwanaki suka dawo. Da yaushe? Ba dai su taɓa ki ba ko? A'a inna, amma ni ba na son suna shigo min, suna takura min Dada, suna saka ni rashin lafiya. Cike da damuwa Dada ta ce, dakata Unaisa, da wacce suke zuwa? Me maza baligai suke zuwa yi a cikin gidanmu? Wannan sam bai dace ba, lallai akwai wani abu da suke shiryawa. Su nawa ne Unaisa? Cikin kuka ta ce, ni fa Dada har ba na iya ƙirga su. Ban san daga inda suke ba kuma suna da yawa sosai. Mutum ɗaya daga cikinsu yana tilasta ni tare da mun faɗa, ɗayan kuma yana harara na ko da yaushe. Dada suna ruɗa ni sosai. Yau kuma sai na gan shi da wani mutum wanda shi ne ya fara shiga rayuwata. Dada wai kin san me? Cikin tsabar damuwa ta ce, sai kin faɗa. Dada, wai wani a cikinsu cewa yayi zai ɗauke ni ya kai ni cikin danginsa. Don Allah Dada kar ki bari hakan ta kasance. Wallahi Dada ba zan iya rayuwa da kowa ba. Bare in shiga cikin wani dangi, ban iya mu'amala da kowa ba kuma ban iya bacci a ko'ina ba idan ba ɗakin Inna Wuro ba. Jawo ta Dada ta yi ta rungume cikin jikinta tana faɗin, ni ma nan ai ba zan iya ba wa kowa ke ba Unaisa. Ko za mu rabu ba irin wannan rabuwar za mu yi ba. Rabuwa ce za mu yi irin wacce zan yi farin ciki. Ba ma ni ba har Inna Wuro da Baffa ba zan taɓa yadda a raba ni da ke ba. Inda wannan ne ki kwantar da hankalinki, a kan me zan yadda a tafi da ke inda za ki zama baiwa? Ki duba irin motocin da suke zuwa a ciki, ke da gani kin san manyan mutane ne, kuma masu kuɗin nan ba wani kirki ne da su ba. A kan me zan tura ki cikin wata sabuwar duniya? Da haka Dada ta yi ta rarrashin Unaisa har ta samu ta wuce gida. Modibbo zaune saman wata kujera ta alfarma, shi kaɗai ne a cikin ƙaton falon da ya gaji saboda haɗuwa. Sanyin AC ne yake ratsa jikinsa, sai dai jinsa yake duk zuciyarsa babu daɗi. Idon shi yarinyar kawai yake hangowa tana zaune ita kaɗai cikin wannan ƙuntataccen gidan. Iskan hadiri ne ya taso, duk da cewa shi falo yake, amma bai hana sa jin yadda iskar hadirin ke tada ƙasa ba. Tunanin Muftahu ne ya faɗo masa da ya ce yana son yarinyar. Tuna kalaman Muftahu hankalinsa ya ɗauke daga jiyo iskan hadirin. A cikin ransa yake faɗin, idan har ya kasance da gaske Miftahu son ta yake, to Suraj kuma fa? Jim ya yi zuwa can ya ce za su fi dacewa da Suraj domin shi ya daɗe a cikin santa kuma har ya iya jure tsawon lokaci na bibiyanta. Saɓanin Muftahu da bai jima da saninta ba. Duk cikin zuciyarsa yake wannan tunani yayin da ya tsinci kansa da faɗin a fili, Suraj na so, Muftahu na so, wa zan dakatar a ciki? Ko da dai Bahaushe ya ce dan ganin baƙin hadiri ba a zubar da ruwan buta. Sai a wannan lokacin ya ji saukar ruwan saman tare da ƙanƙara. Ruwa ne ake mai ƙarfi take ya ji ya tuna da ita a fili ya ce, Allah sarki. Waigawa ya yi domin neman ɗaukan sandarsa. Ganin ba ta kusa da shi ya ɗauki wayarsa yana kiran Magaji, sai dai har ta katse bai ɗauka ba. Don haka ya kira Miftahu. Nan da nan sai gashi ya shigo hannunsa cikin aljihu. Miftahu, ka bani sandar nan, ina son zan fita. Modibbo, ana ruwa ne fa. Eh, ka bani da sauri. Juyawa ya yi zuwa can sai gashi sun dawo tare da Suraj ɗin ne ke faɗin, ina za ka ne da yamman nan haka? Suraj, hankalina ya koma gidan yarinyar nan. Ji irin wannan ruwan da ake yi, gashi ba ta da lafiya ita kaɗai a cikin gidan. Kowane hali take ciki yanzu ba daɗi kam, amma da ka bari sai gobe. A'a Muftahu, mu je a yanzun mu dawo. To ai ni inda Magaji ya sa ƙafar taka ce ban sani ba. Duk na duba ban gani ba. Limshe ido Modibbo yayi, ban gane baka gani ba. Ina shi Magajin yake? Magaji ya fita tun ɗazu fa. Cike da ɓacin rai Modibbo ya ce, ina ya je? Ban sani ba, ya dai ce min bari ya je ya dawo. Shiru Modibbo yayi yana cike da ɓacin rai. Ba fitansa ba ne ya ba shi haushi illa ƙarfen da ya san su ne ƙafa a gare shi amma bai bar shi kusa da shi ba.
Fushi da zafin zuciya ya sa shi miƙewa. A'a Modibbo, yaya kuma ka taka ƙafar bayan ka san an ce kar ka taka ta? Muftahu ya kalla. Ba tare da ya ce wa Suraj komai ba ya ce, Muftahu, mu je kawai. To masu sauraro, mu tara da ku a shiri na gaba.